بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ban fito da takunkumi ba, da ina muryata ta zama wata iri, mura nake. Eh, ta yi wani gwangwaran da murya ɗin, kuma na sa takunkumi sai in ji duk abin ya yi wani iri. To insha Allah sai na ce bari in aje takunkumin dan gani ko a samu sautin ya dan warware. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. Allah ta'ala yana kira. Allah maɗaukin sarki ya faɗa. Muna da cikin suratul Nahl har yanzu. Muna cikin aya ta 51 kenan. Allah ta'ala ya ce kar ku riƙi iyayen giji guda biyu. Ithnaini innama huwa ilahun wahid. Allah ƙwara ɗaya ne. Innama ilahukum ilahun wahid. Allah mahalicci ƙwara ɗaya ne, wanda ake ce ma ilahu, wanda ya cancanci a bauta masa shine ƙwaya ɗaya Allah ta'ala, wanda baya da farko baya da ƙarshe, ba kuma da abokin tarayya. A cikin wasiyan da Imamu Ali alayhi salam ya yi ma ɗansa Imamu Hassan daidai lokacin wafatinsa, daga cikin abin da ke cewa law kana li rabbika sharikun la atatka rusuluhu. Da Ubangijinka na da abokin tarayya, da Allah na da abokin tarayya, to da manzannin wannan Allah shi ma sun zo maka. Amma manzo nawa ya zo maka? Manzo ɗaya daga wurin ɗaya, kuma kowane manzo daga shi ya zo. Wala ra'aita athara mulki, shi ma kuma da kaga alamomin mulkinsa. Wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya nuna mana duk abin da muke ji muna gani, da wanda muke tabawa da wanda ba mu tabawa da wanda muke iya idraki, dukkan shi halittan Allah ta'ala ne. To da Allah na da abokin tarayya, to shi ma da an ga nasa saman, an ga tasa ƙasa, an ga sararin samaniyarsa, an ga saukar ruwansa da gulabensa da tekunansa da duwarwatsansa da dukkan alamomi wanda za a gani a gane shi, shi ma shi ne. To babu, shi yasa ya zama aikin mutum ɗaya, aikin ƙwara ɗaya ne, shi ne aikin Allah shi kaɗai yake yi sadda yake so, ya bari sadda yake so, kuma yi abin da yake so. Shi ne wasu ɗanihi da alamomin ikonsa, wala arabta af'alahu wa sifata, da kuma ka san ayyukansa da sifofinsa, yadda ake sifanta wannan Allah ta'ala mutum sarki da ayyukansa da sifofinsa, to shi ma wancan inda akwai da hakan zai zama. Walakinahu ilahun wahid, sai dai Allah ta'ala shi kaɗai ne, shi kaɗai ne. Wa iyaya farhabu, sannan kuma ni kaɗai ne ku ji tsoro na. Rahaba asalin shi razana ta zuci, shi ne daga zuci mutum ya riƙa jin tsoro ko makyarkyata, shi ake ce marahaba, wanda zai sanya har gaɓaɓuwan jiki su riƙa makyarkyata. To wani shi ne iyaya farhabu ne, ku ji tsoro na, ni kaɗai ne. Nan da ya ce iyaya daidai yake da iyaka na abu, wato kamar abin da suke ce hasar. Hasar shi ne taƙaice abu, kamar a sa abu cikin bracket. In ka sa abu cikin bracket, kamar in ba shi ba kila ba wani abu da kake nufi sai wannan. Shi yasa ma ka sa masa bracket don a gane shi, ko ka sa masa kwama, wani abin haka, ɗan alamomi wanda za a gane saboda muhimmancinsa. In ya ce na abudu, muna bauta iyaka kai, tana yiwa kuma da wani, ko na abudu iyaka, muna bautan ka da wani, amma aka ce iyaka tuko kai kadai, yawwa muke bauta, wato ba kowa kenan, shi ake ce hasar. To innama ita ma haka take irin wannan aiki din, da iyaya da innama duk haka suke wannan aiki. Innama Allahu ilahun wahid, haƙiƙa kadai Allah shi kadai ne, ma'ana babu wani. To nan shi ya ce fa iyaya fa abudu, sai gabatar da zamiri ni Kadai za ku bauta ma, ni kadai za ku bauta banda wani. Amma da ya ce fa abudu iyaya, ku bauta mani, to kuna ma iya bauta ma wani banda shi. A larabci haka ne, zauƙin larabci, idan mutum ya karanci larabci ko ya fahimci larabci, to in ya aka faɗi wannan zai gane muhimmancin wannan. Laraba suna da gwaninta sosai na magana. To sai Allah ya musu magana da irin gwaninta su. Shine fa iyaye farhabu, ni kaɗai za ku ji tsoro. To in aliha sun bambanta. Akwai alihatun nafs, ita ma rai gunki ce. Afara aita man takhadha ilahahu hawahu, kaga wanda ya riƙe son zuciyarsa a matsayin ubangijinsa, shi ma rai yana iya zama Ubangiji idan zai zama mutum zai bi son zuciyarsa. Wa man azlam man taba'a hawahu bi ghairi hudan min Allah, ba mutumin da yafi zalunci irin wanda ya bi son zuciyarsa sabanin abin da Allah ya saukar. Shi wannan ba wanda ya fi shi zalunci. Saboda haka rai ita ma Ubangiji ce. Imamu kuma yana rahmatullahi alaihi yana cewa Ummul asnami, uwar gumaka, duk wani gunki bayan ta yake. Dan sai ta ita ke ruwaita a bauta ma gunki din ai. Yawa, sai son zuciya sai ya ginu a zuciya sannan ya bayyana waje. Kaman zane, in ka kira mai zanen gida, a ce ta ake ce masa ko mai zana gida, ka nuna masa gida nake so mai ɗaki kaza, mai bedroom kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Lokacin da kake gaya masa, to gidan fa ya faɗi cikin kwakwalwarsa, kawai yanzu takarda zai sa ya fitar. Ka gani? To haka nafsu take, kamun son zuciya ya bayyana sai ya ginu a zuciya. Saboda haka ko da kuma bai samu, mutum bai samu daman gina shi a aikace ba zahiri, to amma yana nan a zuciyarsa, yana so ya samu dama ko ya yi, ko ya samu wani wata dama ya bayyana, ko na mai kama da haka. Ko kuma ya zama shi son zuciyan shine abun binsa, saboda sai ya zama shine ubangijinsa, sai ya zama shine abun bautarsa, ya zama sharikullah kenan, ya zama abokin tarayya Allah kenan. Allah na umarni, zuciyarsa ma na ba da, ransa na umarni, ransa na umarninsa ya yi ko ya bari, kuma zuciyarsa na umarnin Allah ta'ala kuma yana umarninsa ya bari, ko kuma ya gwama ya cakuɗa, ko ba lura ba. Saboda haka sai Allah ta'ala ya ce fa iyaye farhabu, wala hu ma fis samawati wal ardi, abin da ke sammai baki ɗaya, wal ardi da ƙasai. Ardi ɗin nan sunan jinsi ne, yana wakiltar ƙasa, ƙasashen duka. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al ardi mithlahunna yatanazzalu al amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ta'ala shine halicci sammai guda bakwai da ƙasa ma irin su guda bakwai. Amma sai ce ni ce samawati sai ce ard. To shine. Wala dinu wasiba, shi yake da zaunannen addini, dawwamamman addinin da bai canzawa. Tun radda Allah ya fara aiko manzanni har yau kalmar nan bata canza har yau, sai dai salon bauta ya canza, kamar yadda Allah ke son a bauta mashi da iri da da'a iri kaza, ko ai masa da'a iri kaza, ko ai masa sallah sau biyu a rana misali, safe da yamma, binnan, ko ai masa sallah biyar a rana, ko ai sallah daga tsaye misali, aka karanta addu'o'i da wato daidai da gwargwadon annabawan da aka aiko, gwargwadon zamani, gwargwadon al'umma. Ana tafiya, ana tafiya, ana karawa ko ana ragewa, ana tafiya, ana karewa, amma dai kullum asasin ƙwaya ɗaya ne, la ilaha illallah. Shi kenan asasin kenan tunda aka fara aiko shi. Shi ke da dawwammamin addinin da baya canjawa. Wala dinu wasiba. Al-muradu bid-dini huna at-ta'a. Addini nan biyayya ake nufi, shi kadai ake ma biyayya, ba kakkautawa, ba canji. Afa ghayra Allahi tattaqu, wani Allah kuke jin tsoro? Za ku ji tsoron wani Allah ne? Allah ne kawai fi cancanta, ma'ana ku ji tsoronsa, bai kamata ku ji tsoron wani Allah ba. Wannan kenan. Watar juna an yi haƙiƙa ma fi nufusukum min muyulin wa raghabati, wani Allah ne zai iya tabbatar muku da abin da ke cikin zukatanku, tunanin zukatanku da bukatunku. Allah kawai shi ke iya yin wannan, banda Allah ba mai iya yin wannan. To kar ku ji tsoron kowa. Ma'ana wannan afa gayar lati ta kuma ma'ana shi kar ku ji tsoron kowa sai Allah madaukakin sarki. Na'am, akwai tsoro na ɗabi'a, akwai kuma tsoro irin wannan. Tsoro na ɗabi'a shine kamar a saki maciji, kamar a sako maciji ya kaga kowa ne mutum dole ya binna Shi ba dama ya saba ya kama din ko ya mu'amala da macijin ba, zai tashi ne ya duba, ko bai ankara ba yana duba kusa da shi ga kunama, da dole ya firgita. Ko kuma yana ya sake a cikin gida kawai sai ya ji an diro masa da shaririyar wuka. Ai kaga dole mutum ya tsorata. Wannan tsoro ne na ɗabi'a, kowa zai iya yin wannan, zai iya sa wannan, shi ba abin nan ba ne. Amma tsoro wanda ake ji na zargi shine irin tsoron da ake ji, ana tsoron Allah saboda azabarsa, ana fatan rahaman Allah, ana ƙaunan Allah saboda rahamansa. To ya zama kuma akwai wanda ake ma irin wannan shi ma, to shine abin zargi. Wannan shine abin zargi wanda zai sa a yi dole ko a bari dole a saba ma Allah ko a ghayr Allah tattaqu. Wannan ke wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Abinda duk kuka gani na ni'ima tattare da ku, to daga Allah ne. Malan kanat aw waladan, dukiya ce ko 'ya'ya, aw jahan ko matsayi, aw afiyatan ko lafiya, ko zaman lafiya ko lafiya. Lafiya jiki siha, afiya zaman lafiya. Zaman lafiya zan ba abin da ke damunka, ba ka sauraron wani ya kawo maka farmaki, kai ma baka tunanin ka je ka kai ma wani farmaki. Kana zanne lafiya, kana harkokinka, kowa na harkokinsa. To shi wannan zaman lafiyan daga Allah ne. Kaga mutane zaune lafiya daga Allah ne. Allah ta'ala ne ya zaunar da su lafiya. Ko ga mutane da lafiya ga jikinsu, Allah ne ya ba su, duka ni'ima ce. In Allah ya so sai ya sako annoba kamar corona misali, duk da damu kowa. Ya gani? In Allah ya so ya hori bayansa ko ya ladabtar da su ko ya maida su cikin taitayinsu, to sai ya sako matsala ta rashin lafiya, sai mutane su shiga taitayinsu. To haka kuma zaman lafiya, Allah ya so dan abu kaɗan bai kai ka ba sai ta da rigima, sai zama kuma an kasa samun yadda za a zauna lafiya. Wannan kuma dai duk yana da alaƙa da shi mutum ƙashin kansa, domin ita annoba kamar yadda ake cewa laifuka ke jawo ta. In kuka ga musiba ta same ku, laifukan ku ne. In ku kuma ta tafi, to kuma sakamakon komawa ku zuwa ga Allah ta'ala ne. To wannan kenan. Fa min Allah, daga Allah ne. Mutum ya samu ɗaukaka, ko ya samu matsayi, ko ya samu dukiya, ko ya samu ‘ya'ya, ko ya samu lafiyar jiki, ko ya samu zaman lafiya, ko wani mai kama da haka, duka daga Allah ta'ala, la min siwa. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'aru. Sannan idan kun samu matsala, gare shi kuke raki, kuna ɗaga hannaye kuna kira. Ja'ara yayi raki, yana raki, yana ɗaukaka sauti, Allah ka yayi mana, Allah ka kawo mafita, Allah ka tarfa'una aswatakum mustaghifina billah, kuna ɗaga sautukan ku kuna neman taimakon Allah. Ayyaka shifa ankum durra, ayyaka shifa ankum durra, yayi muku wannan cuta, ilman minku bi annahu ta'ala huwa wahdahu alladhi yadfa'u wa yazidu, bisa sanin cewa ba wanda zai tunkuɗa wannan sai Allah ta'ala. Kamar yadda Trump ya ce wata Lahadi ce, ya ce idan Lahadi a koma coci a roƙi Allah. To ka gani, na gama an nuna shi ana karanta mai ayoyin Alkur'ani, ko kamar ana mai ruqiya, an zagaye shi, kuma da gaske ne ashe an yi, ba wai hoto ne kawai aka sa, an zagaye shi ana karanta mai Alkur'ani. Shi asalin ma shi wannan abin kamar da ake ba da labari cewa faruwan wannan abun a China, wani gari wai Wuhan, to sai suka ga cewa kaman ita annoba din ba ta kashe musulmi, ba ta kama musulmi. Da farko haka suka lura, ba kamar ba ta kama musulmi, wato musulmi sun fi ƙarancin masu kamuwa da cuta ɗin. To kun san yadda aka yi ba kuma da yanzu abin sai kuma ya canza kawai. An ce lokacin har shi shugaban China ya karya, don har ya akwai yan Yuga, musulmin Yuga wanda ya kakkama su wajen sama da miliyan 1, ya sa su wani camp, aka aske musu gemuna malamai, aka cire hijabin mata, aka aske musu kawuka, ana cancanza musu aƙida daga musulunci zuwa kwaminisanci. Sai wanda ya tsere. To sai ana ganin mata, dan na ga wani lokaci an nuna suna ta addu'a su sauran waɗanda ba aka kama ɗin ba, sun haɗu maza da mata, ana ta addu'a, ana kuka, ana ta kuka zuwa ga Allah. Ba daɗewa wannan abun ya faru a Wuhan, a China. To an nuna cewa da ko shi ne ya je ko aikawa shi shugaban China kamar ya aika ne ko ya je, yana ba musulmi haƙuri cewa cin mutuncin da aka yi musu ana neman afuwa, an gano an yi kuskure kaza kaza da sauransu. Wasu kuma suka yi ta turuwa ma zuwa musulunci, aka yi ta musulunta, aka yi ta shiga musulunci. To ina tsammanin ma shine da dalilin da ya sa su Yahuda suka yi amfani da wannan. Ka san shi bai Yahudi wani lokaci ba yana kirkirowa ba, yana amfani da dama ne. In ya ga kafa sai ya shiga, in ya ga ƙofa sai ya shiga. Na ganin shi ne dalilin da ya sanya suka yi amfani da wannan dama. Suka cewa to bari su bata addinin da musulmin ma baki ɗaya. Da suka yi amfani da Makka da Madina suka rufe su, suka sa musulmi cikin tsoro, da shi bin Salman din ɗaya daga cikin su ne, ɗaya daga cikin Yahudawa ne. Ba za mu ce ya biye mai Yahudawa ba, shi ɗaya daga cikin Yahudawa ne. Saboda haka sai zamana kenan sun amfani da wannan dama ɗin, sun rufe Makka da Madina. Shikenan kuma ko ina sai ya ɗauka har in taka maka sallah a rufe masallacin Ka'aba, kai ma dole ka rufe masallacin Juma'a. Dama ce wanda yake kuma zai wahalan gaske wannan abun ya wuce ba su yi addinin illa ba, sai dai kuma taimakon Allah maɗaukin sarki. To abin da ake ɗari da waya koma ɗarinsa, zai koma ko 70 ko wani ma 60. Yanzu kamar almajirai da aka watsa, kana jin za su koma inda suke da? Za su ɗauki matakai ne akan wannan, against wannan. Hatta masallatan Juma'a nan sai sun ɗauki matakai, akwai matakan da za su ɗauka. To sun dai yi amfani da wannan dama, ba a ce ba corona ba, akwai wannan cuta ɗin, ba tare da la'akari da ƙirƙiro ta akai a ita ta zo da kanta dai wannan shi ba almuhimmi akwai ta kuma tana kisa, kuma a matsayin annoba ne. To amma dai su sun yi amfani da wannan, amma su musulmi kusan ba wani abin da suka amfana da wannan abu. Dan akwai abin da ake ce ma kai amfani da matsala ka maida ta dama mai kyau. Kai amfani in maƙiyinka ya samu matsala, kai sai kai amfani ka maida ta dama ka amfana da ita. Akwai wannan tactics ɗin. To ina ganin abin da ya faru kenan. Da matsala ta faɗo sai suka yi amfani da ita su su amfana ta wannan janibi. Su kuma musulmi ga matsalan, maimakon su yi wani abu wanda za a amfana da matsala ɗin, su ma sai ba su yi wannan ba. Ya zo yanzu dai mun san wani abu mai kama da wannan. Wa idza ma thumma idza masakum durru fa ilayhi taj'arun. Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fa sawfa ta'lamun. Wannan ana ce mata labin lamul aqiba. Mun yi muku ni'ima, amma ƙarshen ni'iman sai ya zama butulci. Kun butulci, mun aiko muku manzo, mun sauka muku da littafi, mun bayyana muku shari'a. Liyakfuru bima atainahum. Al-murad bil kufri huna kufran ni'ima, sun kafirce ma ni'iman da Allah ya musu, shine aiko manzo da saukar da littafi. Wajahaduha, suka yi inkarin ita wannan ni'ima din. Wallamu fi liyakfuru lil aqiba, lamul aqiba ake ce mata. Wato aqibatul amri shine al kufranu ni'mati, butulce ma ni'ima. Wa kana aqibatul husna kufr la shukran. Abinda aka yi musu mai kyau sai suka yi amfani, mummunan amfani da shi. Sai Allah ta'ala ya ce fatamatta'u, to shikenan ku mori zaman duniya din, fa sawfa ta'lamu, sannu za ku sani, ma'ana za ku da kudan ku. Don ma'anan ilimi, ma'anan ba shine za ku wani abu za a sanar da ku a karanta da ku, ma'ana za ku san sakamakon abin da kuka aikata. Ku ci ku sha, ku ji daɗi, za ku san ƙarshen al'amari. Bima an'ama Allahu alaikum, abin da Allah ya ni'imta muku, wa amalu ma shi'tum, ku abin da kuka ga dama. Wa sawfa ta'lamuna aqibatukum al-wakhima, sannu za ku cimma mummunan makomarku. Wa tandamuna, ku yi nadama, haythu la yanfa'u nadam, inda nadaman ba ta amfani. Za a je inda nadama ba ta amfani sai ku yi nadama. Shine waja'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi latus'alunna amma kuntum taftarun. Suna sanyawa ga abin da ba su da ilimi a kansa nasiban, rabo, mimma razaqnahum, abin da muka arzuta su. Wannan sukan ɗebi kayan noma su ce wannan na gunki ne, ko wasu shanu ko wasu awaki ko wasu dabbobi, sai su ce wannan na gunki ne, amma su haramta hawa ko tatsan nono ko amfani da bayansu don ɗaukar kaya ko wani abu, sai su ware shi don wannan. Alhali ba wanda ya karantar da su yin haka ɗin. Lima la ya'lamu nasiban mimma razaqnahum, daga abin da muka arzuta. Tallahi, Allah ya rantsuwa da kansa, la tus'aluna amma kuntum taftaru. Wannan kiran sai Allah ya tambaye ku, sai kun yi bayanin wannan kiran da kuka kiro. Wa ya sa ku? Wa ya sa ku ku ware wani abu ku ce wannan na gunki ne, wannan ana hawa, wannan ba a hawa, wannan ana cin nama, wannan ba a ci? Wannan kiran da kuke, to sai Allah ta'ala ya tambaye ku. Haka nan kuma duk wani abu wanda aka kirkira ma Allah madaukakin sarki, wanda yake wajen shari'arsa, wajen ka'idar da ya shimfiɗa, to sai mutum ya yi bayani, sai mutum ya yi bayani. Kasanto an ba mutum ilimi, an ba shi iko da dama, ba yana nufin ya abin da ya ga dama ba ne, ba haka ne ba. Ana buƙatar ya yi abin da ake so ne, ba abin da shi yake so ba.
Wannan kenan. Waja'aluna lillahi albanati subhana wa lahu ma yashtahu. Haka kuma suka sanya ma Allah ‘ya'ya mata, suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, wa lahum ma yashtahun, su kuma suna da abin da suke marmari ko buƙata, wato ‘ya'ya maza kenan. Su ‘ya'ya maza nasu, ‘ya'ya mata na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala baya da mata kuma baya da ɗa, bai da ɗiya, duk cikan maza da mata bayan Allah ne. Amma su Larabawa a wancan lokaci sun ware ma Allah Maɗaukakin sarki, sun sa mashi ‘ya'ya mata. Suka ce almala'ikatu inathun, mala'iku mata ne, wa hunna banatullah, kuma ‘ya'yan Allah ne. Wa nasabu ilaihi akhassal qismaini, da suka yi kasan guda biyu sai suka ɗauki mafi munin kasan suka danganta ma Allah Maɗaukakin sarki. Su saboda a wurin su mace wulaƙantacciya ce, ba tana da wani kima ba ne. Amma al-qismul afdal, amma babban kaso, alladhina yuhibbuna, wanda suke so, wa hum dhukuru, su ne mazaje, fa nasabuhu li anfusihim, sai suka danganta maka kawukan, saboda maza suna hawan doki, suna ɗaukar takobi, suna zuwa yaƙi, suna kawo ganima, in an kawo hari suna karewa, su ko mata sai dai a kare su. To sai suka ɗauka mace ba bakin komi take ba, alhali da mace da namiji dukkan su bayan Allah ne kuma halittan Allah Maɗaukakin sarki ne. Bilhassil ma gaskiya ba wani fifiko tsakanin su, ba wanda ya fi wani. Abin wanda ya fi wani, in mace tafi namiji ta kawa, ita tafi wurin Allah, in namiji ya fi namiji ya fi wurin Allah. Wannan ma'aunin ƙwaya guda shi kaɗai ne. Hatta tsakanin miji da mata ba wani fifiko. Fifikon da ke tsakanin miji da mata ƙwaya ɗaya ne, shine igiyan sakin aure tana hannun miji, shikenan, da wannan kawai fita. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, a ba su irin abin da ake buƙata daga gare su na alheri. Ko abin da kake bukatan matarka ta maka, kai ita mata ana bukatan kai mata irin wannan. Saboda ba ku da bambancin ku kawai shine da yake musulunci ba kara zubanci ba ne, kar a bar gida haka nan ba a san wake da shi ba. To sai aka sanya ka kai ka zama kai ne kake lura da gida din. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Wannan kuma saboda bima fadallahu bihi ba'dhum ala ba'd, saboda Allah ya fifita ɓangaren ku saboda kowa da irin janibin aikinsa. Almisali, namiji an fifita shi da ƙarfi da kuma hada-hada da kai da kawo a waje, wanda ita mace ita kuma an fifita ta da atifa, tausayi da jin kai, ita kuma aka keɓance ta da zaman gida. Saboda haka in ka lura za ka cewa tsakanin abin da ke tsakanin mace da namiji, gaskiyar magana 50-50, ba 60-50 ba, ba shi 60 ba ita 50, ko kuma a ita 40 shi 60, ba haka ba, 50-50, ko ba lura ba. Al misali, yanzu shi namiji idan da za a bar mashi gida da yara, yanzu a gane gazawarsa. Kamar mace ce ka ce ta je ta nemo ta kawo, ita ma za a gane gazawarta. So ashe kaga kowa a fagensa babba ne. Yauwa, ita a fagenta babba ce, in ta bar maka aikin ta baka iyawa, kamar yadda in ka bar aikin ta ba za ta iya. To wannan kenan. Amma an saka tun da gida ne an yi musharaka, kamfani ne, ka kawo jari ta kawo jari, an haɗa riba kuma 'ya'ya. To dole wani ne zai kula da kamfani ɗin? Waye general manager? Kai ne general manager. Ko? Kai ne general manager. Amma ba yana nufin general manager ya kwara ba. Wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Wanda suka hada jari ko suka hada wani abu wanda za su gudanar nasu ne su duka karo karo a gudanar, to sai kaga wani ya zalunci wani, sai ɗaiɗai, sai masu imani su kaɗai ne kuma sun yi karanci, in ji Allah ta'ala, wa qalilun ma hum. Ma dama za a haɗa kan yin wani abu, to sai kaga wani na ƙoƙarin ya hau kan wani. To haka nan tsakanin gida, tsakanin mata, mace da namiji, sai takawa, tsoron Allah shine kawai ke gudanar da gida. Tsoron Allah shi ke gudanar da gida. Amma ba haka ba, to sai kaga wani ya ƙoƙari ya shiga cikin haƙƙin wani. To wannan kenan. To sun kasance suna ƙin abin, amma gaskiya magana mata Allah ya musu matsayi. Alal misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi kadai Allah ya fi so fiye da kowa, kuma shi yake da matsayi fiye da na kowa, kuma duk abin da Allah zai ma annabi to na ƙarshe zai masa.
Wa innaka la ala khuluqin azim. Duk ɗabi'an da annabi ya ƙure ƙololuwanta, kyauta ce, karamci ne, mutunci ne, sanin ya kamata ne, shaja'a ne, sadaukantaka, haƙuri, juriya, duk wata ɗabi'a sai da ƙure ƙololuwanta, sannan Allah ta'ala ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. An gama. To haka nan kuma duk abin da Allah zai ba annabi, to wanda ya fi ne zai ba shi. To sai muka gani Allah ta'ala ya ba annabi 'ya'ya maza, ya ba shi 'ya'ya mata, amma cikin hikimar sai ya ɗauke 'ya'ya mazan, sai ya bar masa macen, kuma da macen ne ya samu wannan zuri'a ne. Sai ana ganin cewa akwai wani fifiko na musamman na falala daga ɓangaren 'ya'ya mata. Haka kuma manzo Allah ya yi ta magana a kansu. Al misali yana cewa albanatu fadlun wal banuna ko wal dhukur ni'ma. 'Ya'ya maza ni'ima ne. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ku. Allah baka 'ya'ya maza ka amfana da su, suka ɗauko maka ruwa, suka yi maka kaza, suka je gona, suka yi kasuwa, wai ka amfana da su. Ka zuba jari amma ka amfana. Su ko wannan falala ce ta Allah madaukakin sarki, kai ke zubawa ba rana kwasa, sai dai wurin Allah ta'ala. Shi yasa ya ce idan kare ni guda uku ka tarbiyyantar da su suka zama mutane, ka miƙa su ga mazajensu, to za ka shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda wannan ɗawainiyar da kai. Ya ce ma ko da biyu ne. Wani ce ya Rasulullah ni ko ƙwara ɗaya ce, ko ƙwara ce, ko ƙwara ɗaya. Almuhimmu ka kyautata tarbiyyarta, ka miƙa ta ga wanda ya dace, to sai ka samu wannan falala ɗin. To shine wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan aka faranta ma ɗayan su, aka yi masa albishir cewa an haifa maka mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuskar sa ta baki kirin, wa huwa kadhim, cikin zuciyar shi kuma kamar ta fashi saboda tsananin fushi, tsananin fushi, saboda ba su so. Kinaya anil hammi wal ka'aba, bakin ciki da damuwa. Mumtali'un bil ghais walakin yatajarra'u wala yuzhiru, amma sai ya haɗe fishin, bai nunawa. Amma wasu suna nunawa na wancan lokacin, suna nunawa. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira, yana buya daga mutane. An ce idan matan mutum tana gab da haihuwa sai ya je samu wuri ya ɓoye, bai fitowa sai an haihu. In aka ce mashi mace ce sai ya ƙara gaba, a neme shi ma baya nan. In kuma aka ce namiji ne sai ya fito kamar ya taka kan jariri, ya rawa da murna, ana ce masa barka. Saboda a wurin shi abin kunya ne mutum ya haifi 'ya'ya mata. Saboda mene? Saboda su 'ya'ya mata cikin sauƙi ake kama su a tafi da su, ya zama abin kunya ga kabila da al'umma din. Abin kunya ne a kama ce 'ya'yan wane mata suna wurin bauta, an kakkama su a matsayin bayi, ko an gansu gari kaza suna bauta. An kunyata gida, an kunyata kabila, ragwage kenan. Wato wannan kabila ragwage sun kasa kare 'ya'yansu da danginsu, har an kakkama su. Wani ma har ya ga uwarsa a ciki da kanwarsa da 'yar uwarsa. To shi ne ayumsikuhu ala hum ya tawara min alqaumi min su'i ma bushir, yana buya daga mutane saboda abin da aka yi masa bushara da shi, hatta ka anna hurta gaba absha al af'al, har kaman yayi mummunan aiki, kaman yayi wata kaba'ira. Ayumsikuhu ala hun, sai dinga tunani, ya riƙa cewa to yanzu ya zai ya tsaya ya riƙe ta haka cikin walakanci. Hal yabqa al mawludul mash'um sabiran ala al madallat wal mahana, ya riƙe ta haka nan ai ta tafiya. Amma ya manta kuma sai da ya haɗu da wata macen kuma aka samu wannan macen. To waccan ita da ta girma ya aura kuma ina aka samu da ita kuma, inda an binne ta da rai ko an kashe ta, to kuma ina zai samu wata? Ya gani? Am ya dusu fi turab, ko kuma a ya binne ta a ƙasa hayyan kama kanu yasna'una fil jahiliya, kamar da suke a jahiliya. A jahiliya haka suke. Dan ban kuskure abin nan ba, ya ɗauko wani ɗan magana dangane da irin wannan na rufe mata. An ce wani mutum ya musulunta, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya inganta musuluncin sa, ya yi musulunci mai kyau. Ba a daɗe ba sai ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, ba ni fa na yi wani babban laifi.
Akwai yadda za a yi Allah karɓi tuba ta? Sai Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce mashi Allah ta'ala mai karɓar tuba ne, mai tausayi ne. Sai ce ya Rasulullahi, inna dhanbi azim, lalle laifin babba ne, ya wuce da ake da. Sai ce wailaka, kai canka, mahama kana dhanbuka aziman fa afullahi azam min. Duk yadda laifin ka ya girma, to afuwar Allah ta fi wannan laifin girma. Sai ce na yi tafiya lokacin jahiliya kuma na tafi nesa, na bar matata da ciki. Da na dawo bayan shekara 4 sai matata ta tarbe ni, sai na ga 'yar yarinya a cikin gida da wata 'yar yarinya. Na ce wannan ɗiyar wace? Qalat ibn tujar, ta ce ɗiyar makwabtan mu ce. Dan gudun ka ta kai kashe ta nan take, 'yar makwabtan mu ce. Ya ce to sai na dan tsammanin zuwa an jima za ta bar gida ta koma gidansu, amma ba ta yi ba. Sannan na ce ma matata ki gaya min gaskiya, wannan yarinya daga ina ta zo? Ya ce ka tuna ka bani da ciki lokacin da kai tafiya, yarka ce. Ya ce sai ya kwana bai barci ba, ranar bai runtsa ba saboda bakin ciki. Ya dawo gidan shi ya iske ɗiya mace, kwana da bakin ciki. Ya ce sai ya farka da asuba ta kusa, sai ya tashi daga shimfiɗarsa ya tafi shimfiɗar yarinya, ya ɗauke ta ya falkar da ita. Waɗalabtu min ha an tusiba, nace biyo ni, kamo hanya. Sai ta kama hanya, suka je wani lambu. Sai fata bi atni, ta biyo ni. Sai da muka je kusa da wannan lambun sai na kama haƙa rami, tana taimaka mani, in na ɗebo ƙasa tana jajjanyewa. Da na gama sai na ɗauko ta na saka cikin rami. Ya ce sai na ga manzo Allah hawaye na daga fuskarsa, sai ga hawaye na zuba daga fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na ɗora hannuna na hagu bisa kafaɗarta, na dafe ta, na dinga zuba ƙasa. Fa akhazat tasruhu, sai ta riƙa ihu tana wayyo wayyo, wato dafi ubi da tana tuntun kuɗewa, wadda tana harbe harbe, wata ko tana cewa abi mata suna baba, me za ka yi da ni, ya za ka yi mana haka? Thumma asaba lihiyati ba'd turab, ana haka sai ƙasa ta faɗo ga gemuna. Farafa da ha tamsahu, sai ta kama geman ta kakkaɓe mana, ta sa hannu ta kakkaɓe mana ƙasa ga gemuna. Amma da haka bai ji tausanta ba. Wa adam at zalika hatta da fantuha, ya ce haka tai tai tana kakkaɓe mani kuma ina rufe ta, sai da na rufe ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa huwa yamsahu dumu'ahu, manzo Allah yana share hawaye da hannu, yana sa hannu yana sharewa saboda tausayi.
Inna lillahi.
Yace laula an sabaqa rahmatullahi ghadabahu la ajjala Allahu laka al'azab. Ba dan da Allah ya rahamarsa ta riga ya azaba, ka riga ka musulunta, kuma musulunci ya rusa komai, da Allah ya sauka maka da azaba, da yanzu azaba ta sauka kanka. To ka illa to ka ji fa, sun kasance idan mace za ta haihu sai ya haƙa rami bayan ɗaki, sai ta durƙusa a cikin rami. In ɗaya namiji ya faɗo sai a ɗauka a wanki, in mace ce sai a mai da ƙasa a rufe. Ya haka suke yi. Qaisu bin al-Asim yana cikin manyan ƙabilar Banu Tamim a jahiliya. Shi ma ya musulunta lokacin bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Rannan ya zo ya ce inna aba ana kanu yadfanuna banatihim ahya. Na riski iyayenmu da kakanninmu suna rufe 'ya'ya mata da rai. Wa qaddafantu ana 12 binta, ni da hannuna na rufe ɗaya 12. Yace da hannunsa ya rufe 'ya'ya 12 mata. Da matata ta haihu ta 13 sai na ɓoye al'amarin ɗin, na tafi da yarinya wadda ato annaha mata inda wulada. Sai na gaya ma mutane ai ta mutu wurin haihuwa, ita ɗiyan ta mutu wurin haihuwa. Wato ga alama irin mutumin nan ne da Allah arzuta shi da haihuwan mata, ‘ya'ya mata. Thumma auda'atu akharin, sai na ɗauke ta na ba da ta ajiya, ba mutuwa ta yi ba. To bayan haka a tsawon lokaci sai na je na ɗauko ta zuwa wani wuri, na karɓo ta hannun mutanen, na je na rufe ta da rai.
Subhanallah.
Duna an a'atani bi buka'iha wa tadarru'iha, na jahilci ko na ko oho da koke-koken da take da gama ni da take da dan iyaye da zumunta. Baba kaka rufe ni, amma sai da ya zo ni ta. Wata azzan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi fa qala wa dumuhu jariya. Wanda Allah ya jira daɗin abu ba kaɗan ba, aka ga hawayen suna ta zuba, suna ɗiga yana sharewa.
Manzo Allah ce man la yarhamu la yurhamu, wanda bai jin tausayi Allah bai jin tausansa. Asalin hadisin kenan. Sannan sai ya ce mashi Kaisu din, inna laka yawman sayyi'an, ka ratso mummunan zamani ko mummunan lokaci. Ma afalu litakfiri dhanbi, sai ce mashi Kaisu ya ce ya Rasulullah, to me zan yi in yi kafara? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce harrin min al-abidi bi ardi ma wa'atta, ka yanta bayi adadin wanda ka rufe, bayi 13 zaka sai aka yanta. Haka kuma aka rawaito Sa'sa'a bin Najiya, kakan Farazdaq, Farazdaq mawaƙin Ahlul Bait, to kakansa wanda ya gamu da Imam Hussein alaihi salam ya ce me ka baro kuka? Ya ce harsuna ko zukatan suna tare da kai, takubban suna akan ka, ma'ana suna son ka amma sun an wasa takubba an sai takubban za su diran maka. To shi kakansa shi ya babban mutum ne, irin wato ainihin cikin kabila, kuma yana yaƙar munanan ɗabi'u na wancan lokaci ɗin. An ce ya sayi 'yan mata 360 za a binne su, kowace sai a mata kuɗi ya saya, sai ce je ki ta rayuwarki, ya hana a rufe su. Min aba'ihin, daga iyayensu, kai yunki zahin da min alqatl, dan ya tsamar su daga kisa. Wata rana wani mutum zai rufe diyarsa, suka kasa sasantawa na kuɗin da zai ba, bai da komai sai raƙumansa guda biyu. Ya ce sai in za ka bani raƙuman guda biyu, ce na baka, ya karɓi diya. Kana yuridu qatl ibnatihi, yana so ya kashe wato diyarsa, ya bashi raƙuman ya karɓi diya. Wa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi zata marra, wata rana manzon Allah ya ce masa ma ahsana ma sanata, amma dai kai abin kirki, wa ajruka inda Allah, kuma Allah zai baka lada. A jahiliyance yi abu, amma Allah zai bashi lada, don Allah bai so a fi shi, shi Allah bai so a fi shi, shi yasa in ka ba da ɗaya sai baka 10. In ka ba da gwargwaron tsarkin zuciya har rinka maka 700. Shi Allah ta'ala bai so a fi shi, saboda haka kaga a nan Allah ta'ala bai so a fi shi. An yi karamci, an raya wani daga cikin bayansa, shi ma Allah ta'ala, manzo Allah ya masa albishi cewa kana da babban lada wurin Allah ta'ala. To shikenan ba lokaci da mun dan dudduba matsayin mace, yadda musulunci ya ɗaukaka matsayin mace, da kuma irin yadda wannan zamanin ya mai da mace ba bakin komi ba. Ta yadda zama mace yanzu ita ce kayan talla. Ana kana so ana sai da gidan mai sai kaga mata suna talla, saboda ko ban san me matsan man mace zai kara ma yawa yake karawa man ko kauri ko auki, amma dai sun zama su ne kayan abuna. In ka je supermarket su ne in ka sai sabulin Gift, in ka duba sai ka ga mace ake tallan sabulin. In ka sai sabulin kowane Joy, duk wani sabulin da ka saya sai ka ga mace, an sa hoton mace, ta zama kaman haja ana tallata. A gani bayan an zubar mata da mutunci, an maida ta kafaɗa ɗaya da namiji ta wajen fangimar nema, tana nema namiji na nema. A Sweden ne inda maza su mata suka zama su ba maza ba su ba mata ba, sun fita daga ɗabi'an mata amma ba su koma ɗabi'an maza ba, saboda yadda suka daidaita kansu da maza. Wurin aiki ne, aikin soja ne, aikin ɗan sanda ne, aikin kaza ne, aikin kaza ne, kowane aiki. Har ma nan suna da wani karin magana cewa duk abin da namiji zai iya yi to mace za ta iya mafificinsa. Wannan kuma duk rashin adalci ne ya kawo wannan. Mace bata samu yanci a Burtaniya ba sai 1880 wani abu, 1880 da wani abu na karnin da ya shuɗe. Sannan mace ta fara samun albashi, shi kuma albashi rabin na namiji. Sai da ma matan suka daga zanga-zanga tukun, suka kafa ƙungiyoyin ƙwatar yanci, sannan aka yarda cewa, sannan aka yarda mace ma na da gado, ana iya bar mata gado, ma'ana abin da suke ce ma will, kaman wasiya. In mutum ya zai mutu sai ce a ba mata shi kaza, in ya ga dama kuma sai ce duk a tattara a ba kyanwa ma baki ɗaya, ko a ba kare, ko a kai gidan marayu, ƴaƴan su tashi a tutar babu. To haka mata suke ta gwagwarmaya. Haka kuma lokacin yaƙe-yaƙe, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, mata ne suka fi galabaita. Har ma wata Dakta, na ko a Rasha ne, ta ba da fatawa, ta ce zaɓi biyu ya rage mana, ko dai mu tsawaita ran maza, duk wani namiji yanzu shekarunsa a ƙara masa kamar 1/3 na shekarunsa, saboda a samu ƙasa ta farfaɗo, Ko kuma mu halasta maza, kowane namiji ya auri mace huɗu ko biyar ko shida. Wannan shi kawai zai sa mu mai da hasarar da muka yi na mazajen da aka karkashe. Amma shi kaga Allah tashin farko sai yi lissafi bisa lissafi abinsa. Duk inda aka haifi namiji ɗaya, to in ka shafa an haifi mace huɗu. Ya ka Allah ta'ala ya raba. Duk inda aka haifi mace ɗaya, namiji ɗaya, to akwai mace huɗu da aka haifa, saboda kowa yana yin wazifar sani. Wannan shine ba da dama musulunci ya zama yana da abin da ake ce ma white revolution, wato juyin mulki na ruwan sanyi, juyin mulkin ruwan sanyi. Musulunci ya fara da rauni, mutane 'yan kaɗan, amma halasta auren biyu, uku, huɗu, to shi ya canza lissafi baki ɗaya. Har yanzu kuma mutum 7,000 suka je Misira musulmi a wancan lokacin. Amma da yake musulmi na auren mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ya zama yanzu su waɗanda ba musulmi su ne tsiraru, yanzu musulmin sun mamaye su. To haka kuma yake a ko'ina. Za ka duba duk inda majamu'an musulmi suke, za ka suke 'ya'yansu sun ɗaga, rate ɗin haihuwarsu ya ɗaga. To shi kenan dai, ina ganin gara kar mu cinye lokaci akan wannan kawai. Wani lokacin Allah da mu ɗora mu ɗan ƙara bayani dan yana da muhimmanci. Insha Allah mu ƙara bayani Allah wani lokaci. To shi kenan, wanda shine halin da mata suka shiga ciki lokacin jahiliya ta wancan zamanin da wannan zamanin ma namu na yanzu. Ko wata ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya tun early 50s take aiki a duniya na ganin cewa ta rage yawan al'umma, yawan jama'a. A China sun yi nasara inda suka gamsar da gwamnatin China ta zama duk kowane mutum ɗa ɗaya zai haifa kawai, ɗa ɗaya zai haifa. Amma daga baya sun gano kuskuren su, sai suka maida yanzu mutum zai iya haihu guda biyu. A Indiya kuma sai suka kallafa gwamnatin, sun iya gamsar da ita. Wannan asusu ne na Majalisar Ɗinkin Duniya musamman shi yake aiki akan wannan na tsara al'umma. A Indiya kuma sai suka fitar da wannan, sai zama duk mace za ta haihu asibiti za ta haihu. In aka ga mace ce sai a zubar da ciki, ba a bari a haife ta, har sai zama maza sun yi tsada, mata biyu ko uku ko huɗu suna rububin namiji ɗaya, kuma ɗaya za ta aura. To Koriya ta Kudu ma abin da suka yi kenan. Sai suka ce yanzu babban abin da ke gaban su shine Afirka, saboda Afirka ana haihuwa ba ƙaƙƙautawa. Shi suka zo da family planning, maganin hana haihuwa, maganin tsaida haihuwa, maganin rage yawan haihuwa, wane wane da sauran. To nan da yake Allah ta'ala mai iko ne, nan sai zama mu nan muna da kuka. Ka san kuka? Ai kuka tana ƙara 'ya'yan haihuwar namiji. To nan sai zama ita ce miyan mu. Saboda haka sai zama shi wannan maganin na haihuwa, sinadarin yana karewa, saboda shi 'ya'yan sinadarin kuka ɗin ya fi ƙarfin sinadarin maganin. Saboda ko an sha bai yawan shan 'ya'yan, yawan shan kuka, miyar kuka, to ya taimaka wajen samun 'ya'ya bila adadin. Rututututu ga su maganin haihuwan sai zo baya tasiri saboda shan miyar kuka. Ya gani? To shi ne suna maganan cewa in ana so a yi maganin haihuwan Afirka, to sai dai ko a san yadda za a yi a daidaita, ko dai a sare kuka, ko a daina shuka ta, ko a daina miya da ita. To ban san yadda za su hudo mu wannan ba. In sun magance na birni, na ƙauye dai dama dai nan ake abu. Nan kuma muna magana muna bi ta hanyar dutsen ma, sai muka iske wata kasuwa, baki ɗayan kasuwa kuka ake saida kawai, ga ta duk ana ta auna buhu buhu. To kaga wannan duk ƙauye za a da ita, ko ina a shiga da ita. Shi kuka tana muhimmantar da 'ya'yan haihuwar namiji, tana inganta su, ma'ana tana ƙara inganta su. Da sai ga mutane ana ta haihuwa. To dai kuka ta kawo musu cikas ta wannan janibi, amma sun ce target ɗinsu yanzu Afirka ne. To suna da plan ɗin su rage yawan 1/3 na mutanen duniya. Har ma ana tunanin wannan corona ɗin biological weapon, wani makami ne da aka shiga laboratory aka ƙirƙire shi saboda a biya wannan buƙata. Akwai wannan magana ɗin ana tattauna ta tsakanin masana. Su rage mutum kashi 1/3, wajen mutum biliyan 2 kenan, tunda mutum biliyan 7 ne da 'yan tsiraru a duniya. Kaga wajen biliyan 2 da 'yan kai ne ake so a rage yawan su. Kaga ba corona ba ko ba mai iya rage wannan yanzu nan ko? To shi ne. Sai Allah ta'ala mafi sarki yake cewa Amsiku ala hunin am yadussuhu turab, zai riƙe ta haka a walakance ko zai binne ta. Ala sa'a ma yahkumun, tir da irin wannan hukunci nasu da irin wannan tunani nasu. Kuma wani abu ke sa ana ƙoƙarin rage haihuwan ba illa talaucin rayuwa, wanda kuma su 'yan mulkin mallakan da suka zo suka mulki mutane su suka sa mutane cikin ƙangin talauci ɗin. Domin shi ƙa'idan rabon tattalin arziki daga ƙasa ake farawa, daga ƙasa ake farawa sai a yi sama. Amma bature daga sama yake farowa, kamun ya kawo ƙasa ya ƙare. Ya haka rabon bature. Amma a musulunci, a ƙa'idar addinin musulunci, duk abin da aka samu a gari, kamar nan misali nan garin, duk abin da aka samu na kuɗin shiga ne, wane ne, ma'adinai, waye da sauransu, to kusan kashi 70 zai tafi wurin al'umma ne, 30 in ya rage sai a aika Abuja. Haka ake yi, za a kashe ma al'umma ne, 30 ya rage sai saboda su al'umma su suka fi yawa. To amma shi bature ba haka yake ba, shi rabansa daga sama yake faruwa, manya ke fara kwasa. In babba ya kwashi nasa kasan sai ya sauko, sai wani ya raba biyu ya kwasa, sai wani ya raba biyu, kamun ya kawo wurin masu yawa ya ƙare. Saboda ka kaga ba lokacin da za a wadata, ba lokacin da za a gyaru. Saboda kaga dole mutane su guji haihuwa, dole mutane su ji cewa akwai nauyi a kansu. Amma an banda haka, irin yadda Allah ya ba da ƙasar noma da ruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wanda Allah ya arzuta shi da ƙasa da ruwa kuma ya kukan talauci, Allah wadaransa. Ga ƙasa ga ruwa, to akwai ƙasa akwai ruwa, amma kuma na kukan talauci. Saboda me? Saboda mummunan kaso. In hiya illa qismatun dhiza, raban zalunci. Daga sama raban ke faruwa, wannan yaga, wannan yaga, kamun ya kawo ƙasa ya ƙare. Amma a musulunci daga ƙasa yake fara, sai na ƙasa sun wadata. Saƙil qaum akhiru. In ka kawo abinci ko ruwa ka ba mutane suka sha, to sai sun gama sha sannan ka sha sauran. Ya haka ka'idar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa. Saboda mene? Saboda su na sama din su ne yan kaɗan, ba su da yawa. To in wa'annan suka wadatu, dan abin da ya rage ya ishi na sama. Amma a rabon bature ba haka ba ne. To kaga yanzu idan kana son ka kawo wannan rabon na adalci, kana buƙatar ka canza tsarin ne baki. Ba kwaskwari ma za ka yi ba, ba wani gwamna za a samu mai dubara ba ya zo ya dan kakkara kaso. In yayi kasan, in wani zo zai game kasan, shi kuma ba wannan yake so ba, zai kawar da wannan kasan ya game nasa, ko baka lura ba. Saboda ana buƙatar ka canza nizamin tsarin, za ka canza ya riƙa farawa irin na annabi, fara daga ƙasa ya sama, ba daga sama yau ƙasa ba. Shi ne. To shi yasa sai mutane suna gudun haihuwa, suna gudun 'ya'ya, ba su son haihuwa da yawa. Allah ta'ala mutum sarki yana cewa la taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Kaga tsoron talauci ke sa a kashe ƴaƴa. Nahnu narzuqukum wa iyyahum a wata aya, wani wuri nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke arzuta su mu arzuta ku. Huwa alladhi khalaqakum thumma razaqakum, ko huwa alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yuhyikum thumma yumitukum. Kamar haka ayan take cewa shine Allah wanda ya halicce ku sannan ya arzuta ku. Wato da ranan gini ranan zane, kowane mutum an haɗa shi da arzikin shi, an kwaɓa shi, aka fito da shi duniya. Bai fito ba duniya sai da arzikinsa. Khalaqakum thumma razaqakum thumma yuhyikum thumma yumitukum. Saboda haka Imam Ali ke cewa in ka shafa aljihunka ka ji babu, yana wurin wani. Saboda Allah baya faɗin abin da ba haka ba, kuma zai yi rabo na zalunci ba. Da ka shafa ka ji babu, to yana wurin wani. Allah ya raba. To shine lilladhina la yu'minu bil akhirati mathalus saw. Wa'inda ba su yi imani da lahira ba suke da mummunan misali irin wannan. Alwasful qabihi, mummunan abun da bai dace ba, to yana tattare da wanda ba su imani da lahira ba. Ka qatalil atfal, kaman kashe yara. Kashe yara, Allah ta'ala ya halicci abu kuma ya ce a kashe ko ya kashe, Allah baya yin haka nan, baya yin haka nan. Wa ghayruhum min al-abriya'i, da kashe mutane haka kawai ba su ji ba su gani ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, hatta mummunan magana da mummunan aiki Allah baya umarni da shi. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani, haka Allah yake umarni, wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah baya umarni da mummuna, mutum ne yake bin son zuciya sai aikata mummuna, illa iyaka. To kaman kashe yara ƙanana da kuma bari'ai, Ko da manya ne, ba su ji ba su gani ba. Kawai mutum na zaune ƙauyen su zai ji mahara banka wuta, a kashe, a harbe, a yanka. Nan ƙasan Musawa ɗin nan kwanan nan, sati 2 da suka gabata nan, abin da ya faru kenan. Kawai mutane an duro musu da dare ne. Abun ban mamaki ne aka ban labari mai ban mamaki. Suka diro, wato abin da ya faru, wani mutum ne ya sai da wasu kaya, an ce makaman dabbobi ne ya sai da. Ashe suna maharan suna gani a kasuwa, sai suka zo suka biyo shi da dare za su karɓa, sai mutanen garin suka yi haɗa kai suka kori masu sata ɗin. Amma ɗaya daga cikinsu da ya faɗa wani gida sai aka banka ma gidan wuta. To shine suka zo ɗaukar fansa, suka zo suka zagaye garin suka karkashe mutane. Wata baiwa Allah mace da ciki tana gudun tsira. Duran nan duk mutane sun kwana a daji ne wasu, to ita ma dajin ta kwana, amma sai naƙuda ta taso mata, sai ta haifi 'yan tagwaye. Da safe an je ana tsintsinto gawawwaki, ga gawar ta mutu, ga 'yan tagwayen sun mutu. Kuma sai abin da ya ban mamaki shine bayan kwana kaman 2 ko 3 sai aka je su maharan aka ce wai tsokana su aka yi, aka ba su gero buhu 115, shinkafa 115, masara 115, dawa 115. Su kuma wanda aka yi maharin mutum biyu buhu ɗaya, mutum biyu buhu ɗaya. To wannan abin ya ɗaure mana kai sosai. Ni mutumin gari ne yake bani labari, wanda su ya gudun hijira ya baro garin, ya ci ga abin da ya faru, wai a raba mutane hatsi, kowane jinsin tsaba. Sai aka to ina aka gansu, aka ce ai an bi su ne, aka gayyato su, aka ba su haƙuri, wai tsokanar su aka, tunda an yi sulhu tsokanar su aka. To haka aka ba su. To shine wannan bura'a mutane kubutattun da ba su san hawa ba su sauka ba, kawai sai su ji wuta kawai. Wasalbi wa nahabi, da wasoso da kwashe kaya da wasoso, wasafahi wal jahali, da mai da mutane jahilai, mai da mutane wawaye, walakantar da mutane, mai da mutane jahilai, kamar da mulkin mallaka ya mana yanzu. Duk jahilci ya mai da mutanen mu jahilai. Daga jahilci kuma sai talauci. Daga inda aka samu jahilci to talauci na biye da shi, saboda shaƙiƙai ne guda biyu ne, jahilci da talauci shaƙiƙai ne, babansu kafirci. Kowane ɗaya daga cikinsu yana isa a kafirta da Allah. In aka jahiltar da ku aka maida ku jahilai, to automatically an maida ku talakawa. Shi kenan, saboda ba ku san hanyar da za ku bi ku rayu ba, ko ku ce da rayuwar ku gaba. Wannan shine ƙetar da shi bature ɗan mulkin mallaka, musamman a Afirka, ya maida mutane talakawa, mabukata, jahilai, ya maida su jahilai. Sakamakon jahilci suka zama talakawa. Shi kenan, ga ciwo ba su san yadda za su yi su magance shi ba, ga 'ya'ya ba su san yadda za su tallabe su ba, saboda haka sai mutum ya ji gara ma kai ya hayu. Shi kenan. Walillahi al-mathalul a'la, Allah shi ke da babban misali, ai al-wasful aliyil azim, babban misali wanda wannan kamar halitta, kamar rayawa, kamar arzitawa, kamar mai da mutum kyakkyawa da kuma inganta rayuwarsa da ba da kaso mai yawa na kulawa ga mutum, da kuma wato ainihin daidaita namiji da mace a cikin haƙoƙa. Wannan duka aikin Allah ne, da yin adalci tsakanin maza da mata. Wannan duk aikin Allah ta'ala ne. Wata jiru ishara anna al-qasd min dhikri ta'ala ma dhikr haula'i radd ala qawlihim. Wannan abin da yasa aka faɗi wannan, su wanda ba su imani da lahira ba su suke da al-masalul sau, mummunan misali irin wancan na kashe-kashe da sauransu, abin da ake samu daga gare su kenan. Shi ko Allah masalul a'la, rayawa, arzitawa, kulawa, ba da lafiya, adalci da sauransu. To shi ne kuma wannan shi ne bambanci ɗin, domin daga an jahilci lahira to malam ba ta bargaza da ba za a yi ba. Kaga lahiran nan sai an dasa mutane sanin lahira. Wallahi ma daman mutane ba san lahira ba. Allah ta'ala da ya faɗa ya ce wannan innal ladhina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibu walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi dughyanihim ya'mahun. Wanda ba su imani da lahira ba to zaka same su ba su tafiya kan daidai, fandare suke tafiya. Duk wanda ba su imani da lahira ba fandare suke tafiya. Nakibu fandare an sirati, daga tafarki, ga tafarkin nan sun ba tafarkin suna yanke suke.
Kuma ko da wani abu ya same su muka tausaya musu muka yaye musu, to sai kaga sun koma, saboda ba imani da lahira. Imani da lahira ne zai sanya ka ɗauki naka ka ba wani. Imani da lahira ne zai sa ka fifita wani akan kanka. Imani da lahira ne zai sa ka tsamar da dabba ka ta cutu saboda kai. Imani da lahira kawai kenan. Rashin imani da lahira shi ke sa mutum ya yi ruwan bam akan masallaci da mata da yara. Rashin imani da lahira ke sa mutum ya shiga ƙauye ya banka wuta ya kashe tsoho da yaro, ya yanka, ya sa wuka ya yanka wasu. Rashin imani da lahira ne. Rashin imani da lahira ke sanyawa mutum ya haƙa bindiga ya ɗan farama talaka, ya ɗan farama talaka bindiga, saboda ko direban ya hana shi ₦20, ko kuma ya gardama ta kama su, kawai zaro bindiga ya harbe shi, saboda ya san ba abin da za a, saboda bai san lahira akwai wani abu, bai ma san akwai lahira ba. So shi wannan maudu'in lahiran nan sai an gyara shi. Shi za a gyara mutane cikin ƙwaƙwalwa don mutane su dawo cikin hayyacinsu. Duk annabawa abin da suka karantar kenan. Dan mutum zai na jin cewa shi zai yi abu inda duk aka ga dama a je a kai ƙara. In an ce masa Allah ya isa, ya kyalkyace da dariya. To wannan mutumin maganinsa a dawwara shi, a maida shi ƙarƙashin iko na Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine babban bala'i da musibar duniya yanzu, rashin imani da lahira. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Wayanda suke bin son zuciyarsu suna abin da suka ga dama, suna da mummunar azaba saboda mantawa da lahira da suka yi. Shi yasa suke mulki na son zuciya, suna abin da suka ga dama saboda sun manta lahira. To kai Dawudu, kar kai haka nan, mun sanya ka khalifa, kai kar kai haka nan, kai hukunci da abin da Allah ya saukar maka, kar ka bi son zuciya. Wayancan da suke bin son zuciya shi yasa kaga suna yin abin da suke, saboda sun manta da lahira. Wato in ana son a samu gyara, to lahira za a dasa mutane, a dawo da mutane cikin hayyacinsu, su san cewa akwai makoma, akwai sakamako. Amma in ba haka ba mutum zai wannan. Me yasa suke rufe 'ya'yansu mata dare? Saboda ba su yadda akwai lahira ba, ba su ma yadda akwai Allah ba. Amma kaga wannan da ya dawo cikin hayyacinsa sai ya zo ya kawo kansa a hukunta shi. Ya Rasulullahi, na yi laifi, a hukunta ni. Wallahi Allah yana hawaye, yana zubar da hawayensa masu daraja saboda tausayi. To wannan kenan. Ai mun cinye lokacin ko? To bari mu samu wurin kwana. Wallahi al-masal a'la ayal wasf al-azim. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba. Da Allah ta'ala zai kama mutane, kamar wurin kwana ne, muna iya kwana, gaba ce nan kwanan nan insha Allah. To Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala ya farkar da zukata. Amma lalle an yi barci. Na dina mamakin tafsiran mutanen da ake ta yi ɗin nan a gari. Ni tafsiran nan ni sai in ji me ake karantawa wai a cikin su. Ko da ke ni ba ina karantar da wani abu ba ne, amma dai sai in gani yadda nake ganin yadda abubuwa suke, kamar mutane shi tafsirin ko kuma shi alƙur'anin ba su ba shi matsayin da ya dace da shi. Ƙur'ani fa mustaqilli ne, tsayuwa kansa yake, ba tare ba ƙarƙashin wani fai alƙur'ani yake ba. Alƙur'ani zaman kansa yake, hukunce hukuncensa zaman kansu suke. Yana magana da mutane ne da suka yarda da shi, kuma suka yarda za su yi rayuwa irin yadda ya shata. Amma abin ban mamaki sai ka ga wai har dan majalisa yana ba da kuɗi a ɗauki karantar da alƙur'ani, tafsirin ƙur'ani, har da matar gwamna a karanta ma mata suratul nur da yadda ake sa hijabi, ga yanan kuji, ita kuma ta yafa gyale ta fita. Ba tana ba da kuɗin za ta ba da ba. Ko sarki, shi ma sarki a fada sa ana tafsiri, sai karsa me ake karanta ma sarki. Ko annabi yana hannu da kowa, sarki ba ya hannu da kowa. Annabi yana zama ta ƙasa tare da mutane, sarki yana zama kan kujera ne, sai dai kai ka gaishe shi, sarki bai gaida kowa. Sarki na gaida mutane ne, sai dai a gaida sarki. Annabi yana musafaha da kowa, yana raha da kowa, yana tattaunawa da kowa, amma shi yana zanne gungurun ana masa kirari. Ka gani? Su ma daman ba a sake orienting ɗin kwakwalen mutane aka dawo da su hayyacinsu ba. Mutane iri na akwai shugaba, akwai na gaba, ba ce ba na gaba ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama cikin jama'a sai yake zama daidai da su, wuri ɗaya suke zama. Sai ran nan suka yi tunani, sai ya ce, sai in baƙo ya zo sai ce aina Muhammad, Sallallahu alaihi wa alihi. Ina annabin yake? Sai a ce ai ga ya can, saboda baya gane shi, ya saje da mutane. To ranar suka yanke shawara suka ce gaskiya ya kamata a samu dan wani abu, shine aka dan wani dan dakali haka, sai a yi masa shimfiɗa sai ya zauna a kai, sai mutane na zaune. To in aka shigo sai a gane, ana zuwa sai an san shi ne, ko ba lura ba, ba shi yasa aka yi mashi ba, su suka yi, shi kuma bai ce dan me aka yi, dan me aka yi masa. To shine fa wannan kujeran da wannan karagan da ake cewa shine suka maida karagan mulki, shine gadon sarautan da suke ce. In ya hau gadon sarauta ya zauna shi kenan, yana sarauta. Annabi addini ya koyar, annabi addini ya yi ba sarauta ya yi ba. Na'am, ya sa an ya sa an bari, amma da umarnin Allah. Ba ƙwace yake bai da fin ƙarfi, ya ja amawali a ita bugun mutane, ko ce ya ƙwace gonar wani ko gidan wani, ko ya raba auren wani da wanci. Ba haka annabi kawai yake yi, ba haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Hatta wasu yarinya da ta kawo kuka, ya rasulullahi babana ya aure da ni ga dan dan uwansa, ba ni kuma ba na son sa. Ba ki san shi, to shikenan ba auren. Ta ce ya rasulullahi ba na kawo ƙarar baba wani dan in kunyata shi, zan ji in zauna in yi haƙuri. Ce shikenan auren kenan. Aka ba ta haƙƙinta. Wata kuma ta zo tana complain, abin nan ɗinta, ba na san shi, na ni dai wannan aure na, ya ce ina sadakin da ya baki, tunda ba a kwanta auren ba, ina sadaki gonarsa zaki mai zai mai mashi ki mai da masa gonarsa, kama gabanki. Akwai yanci, kuma akan dora ne bisa mizani na addini, ba kama karya ake ba, kofin ƙarfi. To amma dai ala ayi halin mu namu karatun mu baya shiga. Mun san abin da yasa karatun mu baya shiga ba, ko ba mu iya ba ne? Ko ku ai yan wasu yi shiru. Ba me yasa namu karatun baya shiga? Eh? Namu karatun bai kasuwa. Sai bayan Allah ya zo a raunana masu son Allah da lahira. Eh? Nan kawai yake kasuwa, amma dai gaskiya baya kasuwa wurin manya. Eh? Baya kasuwa ga manya. Ba su ma saurare. Duk ba san dalilin da sa karatun irin wannan karatun baya da to me matsala a cikin sa?
Duniya suke so ba su
Allah sauƙi to. Allah ya karatun mu sai in ga gaban mu ba karatun mu baya kasuwa sosai.
Ko an yi mutum alheri da ya haɗa mutuwa sai
Ka aje azumin nan in baka kafara ka je kai. Ya ce a shi ne ya dai azumin sa da shi ke da ranar ana sai ya zo ya ga gini, da ya duba ya duba sai shi dan uwan yake ba da shi ciran kai da ka kamar nan ya kamata a ce ba nan aka sa wannan abu nan, saboda ko yau da gobe ka san in ta Allah ta kasance wurin fito da mutum fa sai an sha wahala, wani sai an sare ma sannan a yi fitowa. To ai bai mai da mai magana ba, da ya fusata ya fita sai da aka yi mai ƙarin ruwa, aka kwantar da shi asibiti aka yi mai ƙarin ruwa, hankalinsa ya tashi, ya tsaye da aikin wajen wata 7, ya kori dan uwan daga aiki. Daga baya an dawo amma da sharadi. Ka san sharadin shine dan uwan ya tafi ya bar wajen banda shi za a yi. Ya ka zai gaya mai lahira ana magana raya duniya. To gaskiya kawai da wasa duniya suke zuwa zan lahira, to shi ne. Amma na ga wanda ya gaya maka lahira ya taimake ka ai. Wanda ya gaya maka lahira ya taimake ka. Domin hakika ce. Hakika ce. Allah ya samu dace. Allah ta'ala muna roƙonka, muna tawassuli, muna fadanci, muna kamun kafa da Alƙur'ani mai girma da wannan lokaci, da wannan rana, da wannan yanayi. Muna roƙonka Allah ka gafarta zunubanmu da laifukanmu. Allah ka gaggauta fito mana da jagoranmu, ka ba malam lafiya, ka tsawaita rayuwar malam, ka biya masa bukatunsa na duniya da lahira, ka bar mu tare da shi duniya da lahira. Allah ta'ala madaukakin sarki ka yi mana maganin waɗanda suka fi ƙarfinmu. Allah muna roƙonka don girmanka da isarka ka nuna hukuncinka na adalci tsakanin malam da almajiransa da kuma wannan azzaluman mahukunta ɗin. Ka gaggauta yi mana hukunci na adalci. Allah ta'ala mutum sarki waɗannan azzalumai mun kai ƙararsu zuwa gare ka. Allah ka tozarta su, ka wulaƙanta su, ka ɓamɓaro musu matsalolin da ba su da magani. Yadda suka haramta harka suka takura ta, Allah ka haramta masu alkhairan duniya da lahira. Allah ka takura su, ka hana su duk abin da za su yi na hutawa da jin sauƙi, Allah ka haramta musu. Allah ta'ala muke sarki ka taimake mu, ka rayar da mu muna muminai, ka karɓi rayuwar muna muminai, ka tashe muna muminai. Allah ka inganta lafiyar mu, ka inganta arzikin mu, ka inganta sana'o'in mu, ka inganta kasuwancin mu da Neman mu. Allah ka sa albarka cikin 'ya'yanmu da zuri'anmu. Allah ta'ala ka inganta rayuwarmu a cikin wannan yanayi, ka musanya mana wannan mummunan yanayi, ka canza mana shi da kyakkyawan yanayin da ka fi so ka yarda da shi, ka sauka mana da alkhairanka ya Allah ta'ala. Kar ka bar mu da kawo kanmu da kyaftawan idanu, da mana maganin wanda suka fi ƙarfin ya Allah ta'ala. Muna roƙonka, mahukuntan Najeriya azzalumai, Allah ka yi maganin su da abin da kaga ya dace da kai lokacin da kaga ya dace. Allah ta'ala, in so samu mu ne, ka gaggauta, ka yi da sauri, kuma ka ɗauki mataki wanda za su ƙare da dama na sani. Allah ta'ala ka sa mahukuntan Najeriya su ƙare da dama na sani. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم انزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الاحزاب وأزم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم انا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم ونسألك ان تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآل الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.